Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Darasinmu na littafin Manhajin Muslim wanda almarhum ya rubuta, Sheikh Abubakar Jabir Jazairi rahimahullah. Littafin na koya mana harkar musulunci ga baki ɗaya, tun daga maganar aqida zuwa mu'amala da kuma ladubba na rayuwa. Muna fata malamin nan Allah ya saka mishi da alheri, mu kuma Allah ya amfane mu da abin da za mu ji. Kun san muna magana akan ɗabi'u na zargi ko? Shine akhlaqul zami ko mazmuma. Ran nan mun so magana akan al-ghurur ko? Ne ce wa min mazahil al-ghurur ma yali, shi muke magana akan shi. Irin nawa ne shafi 141. Naku ne ban san ko shafi nawa ne ba. Da 46 ko? Na. To ya ce mun kawo abubuwa da yawa cewar kaza kaza zai sa mutum ya ji da kansa ko kuma ma ya yaudari kansa da kansa. Shine ghurur, bi ma'ana ya garru bi nafsihi. Yake cewa gashi fil mal, in ana magana akan harkar dukiya, bi ma'ana kuɗi. In ka mallaki kuɗi suna iya zuga ka, ka yaudari kanka ko kuma ka ruɗi kanka. Yace qad yu'jibu al-mar'u bi wafrati malihi, yana yawan mutum zai yana mamaki cewa kai gashi fa ya tara kuɗi, yana da kaza kaza, yana abin misali. Shine wafir, wa mal wafir bi ma'ana kuɗi ga sunan irin billions ake magana, in billions. Ka san dai in ba wai abu daga Allah ba, da za ka taka matakin ashe kana da miliyan kaza, miliyan 100, miliyan kaza, ai kana ga misali a Najeriya ai kaman ka tsira ko ba shi ne ake ganin kamar an tsira ba a Najeriya ko? To matsalar shine irin wannan, kakka yarda Allah ya jarrabe ka da arzikin da ya baka. Allah ya tsare. Yanzu a Najeriya dan kana da miliyan 100, 200, 500, ai ba kuɗi ba ne. Domin idan ka rashin sa'a ka gamu da jarabawa Allah, kana baiwa hanya Abuja aka sace ka, sai a nemi miliyan 500 din.
Batir za ta iya ɗaukewa sai bayan ka.
To ka ce ta da mana inji, sai ka tada mana. Ko ba haka ba ne ba? Suna iya ɗauke mutum. To kana da miliyan 100, miliyan 500, an ɗauke kana da miliyan 500 kuma kai waye ne kan? Ai talaka ne. To kan mutum da ya saba da Allah akan ni'iman da Allah ya mishi, sai Allah ya tsare mishi. Amma jarabawan Allah tana zuwa kan bayi ta kowane hanya, ta inda suke tsammani da inda ba sa tsammani. Amma dai Allah ya sanya sharuɗa wanda idan in na baka ni'ima kaza ka yi kaza, in na baka kaza ka yi kaza. To in ka tsara wa'annan abin da Allah ya lissafa maka, misali me matsalar ni'imar kuɗi? Ba shine zakka ba? Da ka yi zakka kawai shikenan ka zauna abunka. An ce akwai wani magabaci ko aka ce ina gobara a kasuwa, ya ce a shi dai banda numfashi. Confidently ya ce shi banda numfashi. Me ya sanya shi ya san yayi zakka, kuma lissafin da ya tabbatar sai dai kuskure na dan adam, amma ba abin da ya rasa. Kuma ka gari gaba ɗaya layin ya cinye wuta, amma banda numfashi. Ba shi kenan ba? To ka tsare ma Allah ni'imarsa, sai Allah kai ma sai ya tsare maka. To kar mutum ya yaudara cewa ya ruɗi kansa wai yana da kuɗi masu yawa, waye ga tare bi kasarati arji, sannan kuma yana takama da ya tara duk abin nan assets ga sunan da yawa. Ard shine yana da gona kaza, gida kaza, waye kaza kaza, uruda a daga a saida misali, ga tarin kuɗi sannan kuma ga tarin kaddarori. To duk da wannan kakka yadda mutum ya ruɗi kansa ya yaudari kanshi da kanshi, sai ya zo fa ya bazar wa yusrif, sai ya soma almubazzaranci, ya soma nan tasarif. Wannan ɓanna almubazzaranci misali babu ɓanna haka nan, wannan kuma tasarif kuma wuce gona da iri. Ya kamata kai abin misali, amma sai kai abin sama da haka nan, to kai israfi kenan. Wannan kuma dama can bai kamata ka yi shi ba, kawai mubazziri ne, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. To ka a samu kana cikin kawai dan dukiya na ziga ka, wa kuma kana yi mashi dan abin da shi dan yake so, mai ka tsaya ka bi ni'ima akan wanda ya maka ni'iman nan. Wa ya ta'ala alal khalq, har ma riƙa nuna isassa akan sauran halittu, mai sauran abin abokan halitta na shi, yan uwan shi, bi ma'ana mutane wanda ba su da wannan kuɗin. Wa ya ghamitul haqqa, ya zo yana danna gaskiya, yana ji yana kallo kawai ya kauda kansa akan gaskiya, domin ya san ba abin da zai faru, domin kuɗi suke magana kuma yana da wannan kuɗin, sai ya gamt na gaskiya. In yi haka nan ya ce fa ya halaka, to wallahi zai halaka. Duk yanda Allah ya baka ni'ima, kai mis using wannan ni'imar naka, to wallahi mutum zai halaka. An gane? Na kuma ba da karatu ne da kaina? Ina za a tashi? Ilaji za a tashi? Shi kenan, to mu koma ilajin din, mu tashi ilajin nan. Ba ku san maganan kuɗin ko? Inda kun je kun tara. Ka ji wani amma. To mu koma kan ilaji. Bi ma'ana mun safo gashi nan matsaloli da yawa ga su a gaban mu ko?
Na mazahil gurur. To aka ce me mafita? Shine ilaji din. Menene way out namu akan wannan matsalolin? Yace ila hadha da maganin wannan cutar kenan. Cuta menene? Akwai ji da kai, yaudarar kai, takama da kaza da kaza da kaza, shine matsalar mutum ko? To ina maganin wannan cutar da mutumin nake fama da ita? Yace iza ko ilaj hadha da'i fi dhikrillahi ta'ala bil ilmi bi anna ma ataahu Allahu al-yawma min al-ilmi aw malin aw quwwatin aw idhin aw sharafin qad yaslubuhu gadan law sha'a dhalika. Shine ka sa a ranka duk abin nan da muka lissafa a bacewar kada su yaudare ka. To idan Allah ya baka wannan abin na wannan yawaitawan da aka yi maka yawaita, ka samu abin da aka baka nan da yawa ko, ya ce min ilmin, haka ne? Me akwai ne aka fara shi? Me abin nan? Aw malin, bi ma'ana min ilmin aw malin aw quwwatin aw idzatin. Kuɗi aka baka masu yawa ne, ko wani ƙarfin tattalin arziki aka baka, ko kuma wani ƙarfi na kuwa mai amfani da harkar mulki, aw sharafin, ko kuma kai dan wane da dan gidan wane ne misali. To wannan abin da aka baka na nima daga baya, ka zauna cikin shiri cewar wallahi in Allah ya so qad yaslubuhu gadan law sha'a, zai iya halakar da wannan abin ya sance shi. Ainihin kalmar salbu shine kaman an ce ko shine alsalbu wal man qatala salab, asalbu liman qatala. Shine misali a ce a filin daga ana yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, sai a samu wani kafiri yana ganin yana mamaye wani babba yana kashewa, wani mai mamaye ya kashe misali wani jarumi cikin kafirai, kai kuma sai ka zo kai ma sai ka raba ka kashe shi. Sai a ce to ko ai duk wanda ya kashe wani, to duk abin da ke jikin shi na kayan kawa, kun san su arna suna zuwa filin daga da zinariya da azurfa da ɗamara, takobin zinariya, waye waye, sai to wannan kayan din nashi ne. To yanda aka baka wancan dama, yanzu ka kwashe kayan wannan kafirin, yanzu nan ni'imar da Allah ya baka yana iya sance shi, kai ma a raba ka da shi, a aje ni'imar daban, kai kuma daban, a ga tsiyan da za ka yi. Ba shi kenan ba? Wannan abin ba ƙaramin abu ne ba, kuma wannan ba wanda zai gitta gaban Allah Allah bai mishi haka ba. Manzon mu da kanshi ba Allah ya mai kashe ba, ya ce mishi wala in shi'ina, haka ya ce fa, wala in shi'ina lanazhabanna billazi, ko menene gaba, awhayna ilaika. Yace wallahi wala in shi'ina, wallahi in muna so ya Muhammad, idan muna so za mu iya tafiya da duk abin da muka maka wahayin shi. A waye gari misali kawai kanka ya zama farig, baka sani ba, baka san baka sani ba, baka ma tunan ka taba sani ba. In Allah ya so yana iyawa. To ka kaddara kai ma duk ni'iman da Allah ya maka ana iya waye gari kawai ka tashi babu ita. Wannan shi fi sauƙi a wurin Allah. Mutum ne ke kwantawa bacci a ce da shi aka sallar isha'i kaza kaza kaza, amma yanzu baya duniya. Wanda aka raba da duniya kan ba an gama salbu akan shi ba, an gama ƙwace komi, an gama ƙwace komi. Ina karanta dan wani abin nan, wani abin suka dan wani poetry da suka sanya akan abin nan, wai wani mai kuɗi ya mutu. Ku kalli abin da kyau fa. Direba misali, kadara misali, direba ne da mai gidan shi. Wannan direban kullum ya kai shi Abuja a yi kwangila, ya kai shi nan gurin a yi wane ne, ya kai shi nan gurin, yana ba shi dan albashi kaɗan kaɗan yana gamawa. Sun gama, sun gama komai, kawai sai kuma mai gidan ya kwanta ya mutu. Ita kuma matan mai gidan ta gane cewa ba wanda ya kwanta mata a hankali sai wanda ya riƙe mata amana tuka mijinta. Waye shi? Direban. Kawai sai ta aure direban. Sai ce yanzu ya gane ashe duk wahalar da Alhaji ke yi shi yake ma aiki. Ba wai shine direban Alhaji ba, shine wahalallen Alhaji ba, ashe Alhaji ne yake ta wahala iya tara mishi abubuwa. Yanzu ya waye gari da matan da dukiyan duk suna ƙarƙashin control ɗin shi. To ba abin da Allah bai iya juyawa. Zaka nan kawai shirinka da Allah, kai abin da yake so. Allah ya tsare mana kan. Yace wannan ko wa anna ta'atul abdi lirabbi ma, ko haka ne? Wa anna ta'atul abdi lirabbi mahama kasurat la tusawi ba'da ma an'ama Allahu alaihi ko ala abdihi. Kaka ce kuma misali ai ni ina ta yau na yi ibada, ba na baka labarin wani tsoho baran nan ko? Yace ai ina ta ibada ni waye kaza kaza, haba sallan nan ba ta wuce ni, kilima nake kiran sallah, kilima nake limami, kilima kaza kaza kaza. To kaka yadda ka yi ta dalil akan Allah akan wai ka nemi shi kaza, ka nemi kaza, ka nemi kaza. Yana yiwa wannan abin dan abin da kake aikatawa bai taka kara ya karya in kalli abin da Allah ke maka ni ni'ima ba. Kaga ni'iman nan ta ganin idon nan, kana kallon ido, ba ku san akwai makaho ba?
Makaho kam yana kallon zai taka ne, yana kallon inda zai shiga. Amma kai yanzu idan kama baka ɗauka alheri ba ne ba, dan bai taɓa samun matsala ba, balle ka nema mishi magani. Waye tsare maka wannan ni'imar idan? To shin kai ma Allah abin da Allah yake so da idonka? Ka karanta Qur'ani, ka yi kaza, ka ta ka je zumunci, ka yi kaza, ba shine Allah ke so ai ba? Ka ga makaho bai da irin wannan, sai an ja shi fa. Yanzu kai kana sai da gilasin ma kana magana, da ka hangi ƙwaro sai kai haka ko ka rufe idan. Amma shi makaho in ƙwaron sai dai ya buga ya kauce, ƙwaron ne zai buga ya kauce, ba shi zai kauce ma ƙwaron ba. To wallahi haka al'amarin Allah yake. Yake ce mana wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, la tuhsuha. In zaka ce Allah ya mun kaza, Allah ya mun kaza, ba za ka kai ƙarshe ba kana kirgawa. To ba kada ya ta dalili kan Allah. Wa anna Allah ta'ala la yudallu alaihi bi shay. Allah ba a gwada mishi wai ai ni ma fa na yi kaza, ni ma fa na yi kaza, ni da na yi kamar karatun Malam Usama shi karan jiya ko yana cewa wai shi kamar shi kadai garin nan, unguwan nan, kowa ya kwanta ciwo shi ya kasa warkewa har yanzu, me yake nufi da shi? Sai ya tuna min ciwon wani mutumin, wani abokin mu dan Borno. An ji ana alan gubaro ya jiki, ce kai jikin nan fa, jikin nan fa, ni ciwon ma dai in ya kashe ni ba ya huta ba. Wai shi ciwon da kanshi ma yake faɗa da shi yanzu, ciwon ma in ta kashe ni ba ta huta ba. Maganar sauƙi babu ba. To ba a kafa ma Allah hujja wai ni yayi kaza na yi kaza. Idh huwa masdaru kulli fadlin, domin ko me kake da shi na wani alherin da wani bai da shi, waye baka shi? Daga gurin Allah yake, shine masdar. Daga can ne abin ke bubbugowa har yazo yana so ya kawo kanka. Haka ake yi. Wa wahibu kulli khairin, sannan kuma shine mai bayar da duk wani alheri. Kowa gan shi da alheri a hannunsa, Allah ne ya bashi wannan abu. Sai ka nema a gurin Allah, ka yi fatan kai ma wannan alherin da wannan bayan ke da alherin da Allah ya bashi nan, kai ma ka irin wannan. An gane? Ya ce wa annan rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya qulu, yana cewa da kansa sallallahu alaihi wasallama, lan yunajja ahadan minkum amaluhu. Yace jama'a ku saurara, da so yake magana ana gurin da sahabbansa fa. An ka shine kawai Ahmad Muhammad wanda Allah ya fi da shi. Wannan kuma sahabbansa shi ya zaba mai su zauna da shi. Da kayi alheri kamar su, sai a halitta kai ma ka zama cikin sahabban manzon Allah. Amma sai Allah shi a kai ba ma bai ma kamata shi kuna tare da shi a zamani ɗaya ba. Kawai a jefa ka can wani shekaru ɗaruruwa sannan a yi ka. An gane? To manzo Allah ke wani sami ki sun ke gaya ma fa, ya ce kun gan ku nan, kuna kallon ku nan, kar ku yadda ku mutum ya yaudar kansa da kansa. Ɗayan ku babu wanda aikinsa zai tsayar da shi daga wurin Allah. A ce wai na yi kaza, na yi kaza, ai yanzu kan ai muke da fada, ai wallahi sai dai ai kaza kaza, sai dai mai mana hanya. Wani maroƙi mun je wata rana, Allah shi gafarta mana. Ka san kullum shi almajiri karatun ɗalibi shine in ya samu ɗan abun nan matsala sai ya riƙe. Ya koya mana magana in an zo almajiri ko maroƙi in yi maka roƙo, me ya sunna shi? Ko ba shi ne ka watsa mishi ƙasa ba. Sai aka zo ana ɗaurin aure gidan wani comedian, na zan ce muku wane da kun san shi, ina nan ina da Allah ya bashi lafiya bai da lafiya. Muka je tare da malam gidan ɗaurin aure. Sai maroƙa suka biyo bayan an gama ɗaurin aure suna cewa ina Allah shi gafarta malam, Allah shi gafarta malam, waye bai iya sallah bai zo a koya mishi, malam ka samu aljanna ta dangi ta dangi kake tarawa malam. Sai malam ina zai dan ba su ce malam wallahi ba za ka ba su. Zai haka zai haka ce wallahi ba za ka ce in bari ba a rabbe fitinar su. Allah shi gafarta bawan Allah nan, mun dan wahal da shi gaskiyar magana, Allah shi yafe mana.